والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم.
To wallazina kafaru bi ayati Allah, waɗanda sun ka kafirta da ayoyin Ubangiji inji Ibrahim, wa liqa'ihi, suka kafirta da gamuwa da Ubangiji, wato kenan ba su yarda da akwai tashin kiyama ba. Wato ba su yarda da tafai Ibrahim ba da kuma tashin kiyama. Ulaika yakuna rahmatu, waɗannan sun ɗaya da tsammani daga samun rahama ta inji Ubangiji. Wa ulaika lahum azabun alim, kuma waɗannan suna da azaba wanda yake mai tsanani. Fi iltifatu ila takallumi, wato ana cikin abin nan ila takallum bayan abin nan ulaika lahum azabun alim, ana cikin magana da abokan magana sai aka komo zuwa ga wani. Wa akhir kalam Ibrahim fi da'awati qaumihi ila Allah, wannan kuma shine ƙarshen maganar abin nan, maganar Ibrahim. Wanda sun ka kafirta da ayoyin Ubangiji da haɗuwa da shi, to sun yi ɗaya da tsammani daga rahama ta inji Ubangiji, wato shine iltifati kenan. Ba da ma kan ya ce wa ulaika yasu min rahmatihi, kun gane ko? Wa ulaika lahum azabun alim, wadannan kuma suna da azaba mai tsanani. To kuma kana jawab qawmi.
وما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنتم
To kuma kana jawab qawmi, ba abin da jawabin mutanen Ibrahim ba da an zaharat hujjatu alaihim, bayan hujjar magana ta bayyana akan su, ba abin da an magana su illa an qalu, ba sai sun ce ko ku ku kashe shi kai, aw hariqu, ko kuma ku ƙone shi. Shi da jawabin su, ku kashe shi ko ku ƙone shi. Ai la tujibu an Ibrahim, kada ku karɓa masa hujjojin da yake zakuwa da su bil hujjati, wato kada ku kawo da wata hujja don ko kuma abin da yayi ku wayo. Bal ku kashe shi da sai da takobi, aw hariqu binar, ko ku abin nan ku ƙone shi da wuta. Wa huwa hikayatu an islam, wannan an yi hikayar sabanin su ne shi ma ya fa'aluna, wasu ce a kashe su, wasu ce a'a ƙone shi ma. Wa galaban ladina qalu hadu, waɗanda sun kace a ƙone shi suka rinjaye, domin azaba ta yi tsanani, ya mu ƙone shi ya yi tsanani. Bi dalilin qawli ta'ala fa an jahu Allahu min nar, sai Allah ya tsar da shi daga wuta, ake kenan wutar ta rinjaya, a ƙone shi ya rinjaya. Kun wanda ko allati qadahu biya, wai wata wuta wata suka jefa cikin ta, bi an ja'alaha alaihi barda, Allah ya sanya wutar ta komo mai sanyi a kan shi, wata lamu kuma ta za aminci ba sanyi mai wanda shi ba. Inna fi dalika, ga wannan karwa da mun kai wa Ibrahim daga wuta, la ayata, akwai ayoyi, fi adadi tasiriha, fi ga rashin da wuta ba ta yi aiki gare shi ba, ma idan ne haka da girman wutar, wa ismada kuma da bikewarta, wa in ta rawlin makana, da kakawar wata abin nan fadama cikin wurinta, fi zamanin yasirin, cikin lokaci guda. Amma ayan nan ga wa take amfani? Li qaumin yu'minun, ga mutane wadanda ke imani, yusaddiquna bi tauhidillah, wanda ke gaskatawa da kada ta Ubangiji, wa qudratihi, yadda kuma in Allah na da iko, li'annahum almuntafi'una biha, domin su ne masu amfani da waɗannan ayoyi. To ci gaba.
Wannan aya kuma mun imani da su don kuma mutum ya ƙone wannan aya da aka tofa.
Yana yi wa a sa ka wuta Allah ya tsare ka, ko a so a kace ka Allah ya tsare ka, ko bai yi wa don wa'azi.
Akwai masu bayan cewa idan mutum ya ƙone wannan aya da
In kawai Ibrahim wato ba a ayi an ka tsare shi ba, aiki yayi, imani yayi aiki, saboda haka da an ka jefa cikin wuta ya tsare. Ka gane? Ba tsayawa yayi da an kace za a jefa cikin wuta yayi addu'a ya tofa ba. Sai ka jarraba gobe ka jarraba. Ci gaba. Ya kana. Eh?
قال إن اتخذتم من دون الله أوثانا.
ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأويكم النار وما لكم من ناصرين.
To wa qala Ibrahim, sannan Ibrahim kuma ya ce ba da inja'i min nar, bayan an karre shi daga wuta, ga abin da yake mutanensa: inna mastakhaftu min dunillahi wa kana. Kun ga bai bar wa'azi ba, ya ci gaba, saboda haka azaban mutane ba ta tsoratar da shi ba. Wato kun riki gumaka kun bar Allah, ta'buduna kuna bauta musu kun bar Allah. Mawaddata bainakum, don soyayyar da tsakaninku da gumakan nan, ko mawaddatan bainakum, wata soyayya da tsakaninku da gumakan nan. A fil hayatid dunya, cikin rayuwa ta kusa, don kuna ganin kuna riƙe da abin nan gumakan nan za ku dora samun abubuwan ci kuna da zalunci kuna yi. Kuma yawmal qiyamah, sannan ranar kiyama, ya kafuru ba'dukum ba'da, sashen ku zai kafirta sashe. Ya tabarra'u al-qadatu min al-atba'i, shugabanni su barranta daga masu bi, masu bi su ma su ce ko kun ka bar da mu, ce ƙarya kuke, ban bar da ku ba, don mu nuna muku wata hujja ba. Wayan anu ba'alukum ba'da, sannan sashen ku la'ani ba an sashe, abin nan kanana su ce su la'ani manya, manya su la'ani kanana. Yal'anu al-atba'u al-qada, wato kenan shugaban mabiya su la'ani shugabannin da rabar da su. Wa ma'awakum, sannan makomakku ya jama'a, in ji Ibrahim, wa masirukum jami'a, makomakku gaba ɗaya annar wuta. Wa ma lakum min nasirin, ba ku da masu taimako ma ni ina na masu hana ku daga wutar nan. Fa ilqa Ibrahim fi nar, Shehu Ibrahim cikin wuta, ma za da ku bai kara mai komai da illa shaja'atan, sai zalunci, lil iqdami ala tadirin, da gabata zuwa ga musu wa'azi. Wato an ibadatu ghairi Allah, wato da ya musu gargaɗi daga barin bauta ma wani Allah. Wa tahawizun, sannan da tsoratar da su wala da mugun azaba idan lam yanzajiru, in ba su tsawatu ba an halin daga halin su. Kun ga wannan a ajewa cikin wuta ya yi ya ci gaba da yi, don ya nuna kenan, don a nuna wato azabar mutane ba su sa mutum ya bar abin da yake yi na ibada. To ci gaba.
وآمن له لوط وقال إني ملاقي ذريتي النبوءة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Wa wahabna lahu Ishaqa. Shi Ibrahim bayan ya yi hijira ya bar mutanen, sai Allah ya biya abin da ya taimake shi, ya ba shi ɗa wanda ake cewa Ishaq. Wa Yaqub, sannan kuma ya ba shi jika Yaqub dan Ibrahim. Wato kun ga an tsawaita ransa kenan. Ai lamma hajara min baladi, lokacin da ya hijira daga garinsa, wata raka ahlahu, ya bar iyalinsa, fiha, cikin garin. A ɗaya badala mun ka ba shi mai matsayin su, an ka ba shi Ishaq wa Yaqub ibn Ishaq ya nasa bihi ma, don ya da cewa tare da su. ولم يذكر إسماعيل da ambaci Isma'il ɗansa ba na farko, ma annahu akbar auladi, ko da yake shine mafi girman ƴaƴansa. Kuma yanzu ko bainahu wa bain Ishaq 14 sana, tsakaninsa da Ishaq shekara 14. Bai ambace shi ba, li'anna Isma'ila kumila ila Makka, domin bai tsaya ya ɗebe masa cewa ba, tun yana jariri aka ɗauke shi zuwa Makka. Wa huwa walidun, yana jariri. Walam yata'annas bihi abuhu, ba ka bai ɗebe cewa da shi ba. ولذلك أيضا ذكر يعقوب ابن ابنه, كما don haka Ishaq da ya girma har ya haihu, ya haifi ɗa Yaqub, ya ci gaba da ɗebe mai kakansa abin nan, don haka kenan aka haɗa su yi guda. لأنه عاش في هجره جدي, domin ya girma cikin renon abin nan kakansa, wa ta'annasa bihi, kakansa ya ɗebe cewa da shi. Kun gane ko? Wa ja'alna fi zurriyyati nubuwata, bayan haka nan mun ka sanya annabci cikin zuriyar Ibrahim. Fa kullu al-anbiya ibada Ibrahim min zurriyyati, duk mai abin nan annabawa bayan Ibrahim suna cikin zuriya. Kun wanda ko an ce duk mai kira zuwa ga addini bayan Ibrahim yana cikin ƴaƴansa. Wal kitaba, sannan kuma duk littafai mun kafa cikin zuriyarsa, domin a Taurat wadda an ba Musa yana cikin zuriyarsa, ƴaƴan Ishaq. Wal Injil, kun ga abin an ba Musa, an ba Isa alaihi salam, kun ga uwarsa. Wal Zabur, sannan an ba da Zabura ga Dawud cikin su. Wal Furqan, Qur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da cikin ɗayan Isma'il. Wa ataina wajrahu fi dunya, mun ka ba shi lada tun da nan duniya.
Kun hanga ko? Wa huwa iqa'ul walad, shi da muka ba shi ɗa fi gairi awani, ba lokacin da ya kamata a ba mutum ɗa ba, don sannan ya wuce shekara 100. Wa zurriya tayyiba, muka ba shi zuriya wanda yake mai tsarki. Wasu murarin nubuwatu bin, sannan da dogewa annabci cikin su. Wanti ma ya ahlil milal ilai, sannan duk masu addinai ko mugu da sai ce Ibrahim wuce ji don su samu karbuwa. Kun gane ko? Wasa na'il hasan fi kulli al-adyan, sannan da yabo mai kyawu ga duk addinai waɗanda abba gare ko waɗanda sai su mu muna yin bin Ibrahim ne. Wa innahu fil akhirati min salihin, bayan wannan ni'ima da mun ka bashi ta duniya, sannan kuma lalle shi cikin lahira yana cikin salihai, mutanen kirki. Alladhina lahum darajatul darajat, waɗanda yake suna da darajoji alkamilin fi dinihi sala, wanda yake sun kammala da yin aikin ƙwarai. Kun gane ko? To ci gaba.
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
To tun da an ce abin nan Lut ya imani ne saboda Ibrahim, kuma abin ake da ya hijira tare da shi ne kenan. ثم ذكر تعالى قصة لوط، يا أمبتي قصة لوط بعد ما ألمح إليه، bayan ya ishara zuwa gare shi قصة إبراهيم بأنه آمن له، ya imani saboda shi, ya kenan tare sun tafi. فقال ya ce wa Lut, sannan kuma mun aiko Lut, iz qala li qaumi, lokacin da yake ma mutanensa, a innakum latatuna al-fahisha, shin ku za ku zo ma alfasha, ku dora bin maza kuna liwadi? Kun fahimta ko? Ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin, ba wani wanda ya rigaye ku ga irin wannan mugun aiki daga cikin talikai, al-insu wal jinn, mutane da aljani, ba wanda ya taɓa yi sai ku. To wa hada abin nan Baidawi, wa hadhihi al-aya dalatu ala wujub al-hadd fi al-liwat. Wannan aya ta nuna kenan duk wanda ya liwadi da wani namiji ko yaro, to za a yi masa haddi. Li'anna ishtarakat ma'a zina, domin ta tare wa zina fi kauniha fahisha. Kun ga wato da zaman su fahisha, zina an ce fahisha, don haka wato kenan hukuncin su guda. Kun ga yadda malamai ke duba hukunci. Wa qad qala Allah ta'ala wala taqrabu zina innahu kana fahishatan. Cikin wata aya an ce kada ku kusanci zina domin shi ya zan alfasha. Dukan nan shi ko luwadi yake abin nan da tatun alfahisha ta sai kenan hukuncin su guda. Tun da an yi musu abin nan hukun suna guda. Wa hada wa in kana qiyasan, wannan ko da yake qiyasi ne, illa anna al-jami'a mustafad min al-aya, abin da ya hada su wato an fahimce shi daga wannan aya, domin biyar da kamar biyar mace haka ne biyu namiji. Kun gane ko? Shi ne ya hada su.
To wajen shaida sai an nemi
Sai an nemi shaidu huɗu ko ya ce ya yarda ya yi.
An ce wato kusanta wato ƙaramin laifi, kuma nan an ce kada a kusanci mata. Kenan can in mutum ya kusance ta kenan sai mutum ya kusance ta sannan har za a
A zunubai iri biyu ne, akwai zunubi ƙarami, akwai zunubi babba. Zunubi ƙarami abin ana gafarta shi ko baka tuba ba in dai kai aikin ƙwarai. Babba shi ne ba gafarta sai mutum ya tuba ko kuma abin rahama Allah.
To kan Allah da wanda ya yi da wanda ba. إنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين.
To kun gane wato takalifin da an kawo mutanen Lut, wato bayan sun kalmar an ce kalmar shahada kuma ku bar zina, ku bar liwaɗi. Akan lakum la ta'tuna rijala, shin ku kuna zo ma maza, wa taqta'una, wato ku bar mata, wa taqta'una sabil, sannan kuna fashi. Ai ta ta'arraduna listidabati ko bil qatl, wato duk kuna gittawa wato ga abin nan ga kashi wa ahdil mal da amsar dukiya. Wa ta'tuna fi nadikum al munkar, sannan kuna zo ma abin da ba ya da kyawu cikin majalisar ku. Wato ƴan sun haɗu suna abin nan taro cikin majalisar suna hira cikin kilam nasu, sai su ɗora rinji, su ɗora tusa ƙur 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 ba abin nan.
Kun ga ba mutunci. Wahalin da zai ko mutum ya ɗebe abin nan, ya ɗebe wando su zauna sabal sabal kamar abin nan cikin Europe akwai wata jam'iyya ta abin nan Nude Society, sai tsirara haka nan maza da mata. Wa ya tuna bi kulli fasadin jihara.
Ne kenan ba guda ba ne.
Eh, me ina da ba iya abin wannan shi abba. Wa ya tuna bi kulli fasadin, suna zuwa da kowace barna jiharan bayyane, to maza su so da biyan mata ko abin nan biyan maza bayyane. Wala ya khadilu ba'dukum min ba'd, sashen ku bai jin kunya daga sashi. Wa hiya darajatun ab'ad fil kufr, wannan ita daraja wadda ta yi nisa, wadda ta yi kanna wato ga alfasha wa fasadin fil, wato dabi'a ta bata mutum ya zan dabba. Wa ma kana jawabu qaumi, wato wannan shi abin da ya gargaɗin da ya mutu. To ba abin da jawabin mutanen sa illa an qalu suna da dalilin su taho mana da azaba Allah sun kunta min sai ka zama cikin masu gaskiya ne sai mun ci gaba da ni za a yi mana azaba a zo da ita yanzu. Kun tibahi zalika, kun fahimta ko? Wato ga muna na wannan wa anna, wato wa anna al'azaba nazilun bi fa'ili tace wannan abu ba ya da kyau kuma azaba za ta sauka ga mai yi, to ka mun azaba yanzu. To wannan shine jawabin mutane. To Allah kare. Qala.
قال رب انصرني على القوم المفسدين.
Qala sai wato Lut ya ce rabbin sun ya Ubangiji, wato an kai iyaka kenan, ya Allah ka taimake ni. Ai bi taki kauli fi inzal azab, Allah ka taimake ni ga tabbatar da magana ta na cewa su azaba za ta sauka gare su, a kawo musu gani. Alal qawmi, wa ka taimake ni akan qawmi mutane al-mufsidin masu kanna, ai al'afin masu kanna da iyali rijal da zo a kan maza wasu jibat fastajaba Allah da addu'a, sai Allah ya kada mu addu'a dalil lakinan.
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشر قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين.
To kuma muna fahimtar cewa Lutu da ya taho tare da Ibrahim, kuma sai aka ce ya tafi zuwa ga wasu mutane ya kire su zuwa ga addini, wato an ba shi tutan da ya tafi ya yi musu wannan gargaɗi.
Wannan aya ya gwada mu ma in mutum ya yi iya ƙoƙarin sa aiki ya yi wannan addu'a ko kuwa dai?
Eh, wannan abin yana da Allah ka tsare ni.
A wai Allah ya
Ya yi musu azaba a wannan al'umma, an tsare su daga wannan, ba ka mutuwa. Amma kana iya Allah ka tsare ni daga gare su, ko da ka shirya da Allah ka shirya da su, ko kuma abin nan ka tsare ni daga gare su, ko kuma ka raba ni da su.
Ba mu ta Allah ya
A ba ta Allah ya kare su, Allah ya shiryar da su. Allahumma hadi dawsan. Kun gani cikin wata wasila ta abin nan ta cikin wata kabila ta Shehu Usman yana cewa Allahumma hadi abin nan, Allah ka shiryar da Hausa kamar yadda Annabi ya ce Allah ya shiryar da Daus. Ka shiryar da su ake cewa.
Ya fi da ko aka ba.
Haka ake cewa.
Sai musu du'a suka ji suka ba
Wala ma ja'a rusul, wato kenan kamin azaba su abin nan, kamin manzannin azaba su tafi ga Lutu, sai da sun ka fara biya wajen Ibrahim. Wannan ya nuna zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam nan ɗaya ne da tauhidul risala. Kamar yadda yake wajibi ka ce Allah shi kaɗai ne, Annabi zamanin sa shi kaɗai ne, amma sauran annabawa ba su kaɗai ba ne. Kun gane ko? Tauhidul risala ga Annabi Muhammad kawai yake sallallahu alaihi wasallam. To shi ya abin nan, wala ma ja'a rusula Ibrahim, lokacin da manzannin mutum ka zo ga Ibrahim bil bushra da bishara na cewa wato abin nan zai samu da Ishaq kuma zai samu da Yaqub ba da bayan sa. Qalu, sai annaba abin nan manzannin sun kace inna mulkuwa da bil mu masu halakar da mutanen wannan gari ne, ai kare Lutin, garin Lutu, wa hiya Sadum, sunan garin Sadum. Inna ala kanu zalimin, su mutanen Sadum kanu azzalumai, kafirin, kafirai. Qala.
قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا
To kare Ibrahim, sai Ibrahim ya ce inda fiya Luta, cikin ƙasar nan akwai Lut, domin a musiba in ta sauka takan hada da hawan da bai da laifi. Sai ina akwai Lut yana cikin ƙasar nan, kar ku halaka haddace. Kun gane ko? Nahnu ala qalu nahnu alam yanzu sai manzanni sun kace a'a, mu mun kaji ka sanin wanda a ciki in ka ya Ibrahim, wato mun ka sanin wanda a ciki, wato Lut da shi da mutanen sa sun kai imani. Lan najjiyannahu, lalle za mu kar da shi Lut wa ahlahu da mutanensa, illa imra'atahu, sai dai matar shi wadda ya aura cikin su, ita kuma abin nan kishin dangi ya hana ta kai imani da mijinta. Kana min azabin, ta cikin waɗanda zauna cikin azaba, sai dai ita wato ba za mu kar da ita ba domin ita ba ta yi imani ba. Wala ma ja.
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين.
To shi kenan manzanni an abin nan mala'iku sun ka wuce zuwa garin Lut. Wala ma ja rusulna Lut, lokacin da manzannin mu inji Allah suka zo ma Lut shi abin sai ya ɓata da game da su. Asali su abin nan mamnu lil majhul sawi'a wa yayi kasara sai a mace ya don haka sun kaje Ismail. Wa ai hazina da sabu ya bakin ciki saboda su. Wada abin zar'an kuma sai yayi jikin sa ƙirjin sa ya kwanci ya kasa hankuri, domin abin nan ƙirji ya kwanci kenan, domin ga wasu mutane ke kyawu, ya san mutanen sa kuma sana'ar su. Kun gane ko? Wato da annan ya sanu da mun masu kyawun hukoki ne su sura ta da cikin surar baki. Fa khafa alaihim qawmuhu, yayi musu tsoron mutanensa. Wa alamu annahum rusul rabbi, sai suka ce a'a, kada ka ji tsoro, mu manzannin Ubangiji ne, ba su iya kai gare mu. Wa qalu, suka ce la takhaf, kada ka ji tsoro ya Lut, wala tahzan, kada kai bakin ciki, kuma in mun kashe su kada kai bakin ciki, domin rabuwa da mugu alheri ne. Inna munajjuka bi ahlika, mu masu tsar da kai wa ahlika, da kai da mutanenka. Illa imra'ataka kana min al, sai dai matarka ta zan cikin masu zama cikin azaba, ita kan ba za ta tsira ba. Kun fahimta ko? To ci gaba.
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Inna munziluna ala ahli hadhihi alqaryah, suka ci gaba da cewa Lut, wato mu masu saukar da azaba ne akan mutanen wannan gari, min samai, wato azaban nan daga sama, bima kanu yafsukun, don abin da sun kazan suna yi na fasiki, yafsukuna bi ai da saboda cikin saboda fasikin su za mu sauko musu azaba daga sama. Haka suka ce ma Lut. To ci gaba.
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
To shi kenan sai aka halaka su. Wala ƙasar kana min ayata, mun bar aya daga wannan gari bayyana bayyananna, fi asaru kharabi, shine gurabun abin nan kan gidajen su da nauyi su. Wakilin shi zuhurul ma'il aswad ala wasl al, ko kuma ruwa baki ya bayyana kan huskar kasa, domin har yanzu wannan wuri shi yake ce ma Dead Sea. Garin su ne da an ka ɗauke shi an kai sama da shi an ka bincike su kuma an kai musu ruwa na sama da na ƙasa. Wurin ya yi abin nan ya yi ko ina zurfi, kuma duk mai rai ya shiga ciki har yanzu zai mutu. Ko mutum in san farfata ta dame ka ko wasu abin nan kuraje da jiki ka shiga kai wanka za ka warke, domin in duk mai rai in ya shiga zai mutu. Kun hanka ko? Za mu bar wannan aya li qaumin yaqilun, don mutane waɗanda ke hankali in sun ga wannan su ji tsoron yin luwaɗi, ko kuma su ji tsoron sabawa manzanni, ko kuma su ji tsoron cewa kalmar imani ɗai ba ta isa sai kayi aiki. Kun gane ko? To wa zakar kisata, wa zakar ta'ala kisata Madyan, sannan bayan nan ga kisan Madyan nan to wa qala
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم
Ila Madiyana, ko mun aika zuwa ga Madiyana. Akhahum Shu'aib, mun aiki dan uwansu wanda ake ce ma Shu'aib. Wannan ya nuna Larabawa ne, tunda Shu'aib ya nuna sunan Balarabe. Fa qala ya qawm, sai ya ku mutane, in ya ku mutane na ibudullah, ku bauta ma Allah, warjul yawmal akhir, ku yi fatar samun ranar lahira, ai ukhduhu huwa yawmal qiyamah, wa ku ji tsoron shi ne ranar kiyama. Wala ta'thaw fil ardi, kada ku yi kanna cikin ƙasa alhalin ku kuna masu banna. Asiya ya yi kanna, absa da ya yi kanna. Fa kazzabu.
فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
Fa kazzabu, sai suka kare ta shi. Fa hadarhum rafa, sai ta girgiza wato ta same su, a zilzila wato abin nan girgizar kasa ake dida mai tsanani ta same su. Fa azbahu fi darihim jasin, sun ka wayi gari cikin gidansu suna gungurfane, barikin ala rukab, mai shi matattu ko wani gungurfane. To sun ma shara ta'ala ila qissatai adin wa samud, sannan ga kissa biyu na an isara zuwa gare su ga waɗanda yake sun ki haɗa kalmar imani da aiki. Fa qala yake
وعادا وثمودا.
Gyaran ne an gyara mufsidin, ba fa ne ba mu'minu ne. To ci gaba.
وعادا وثمودا وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم وصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
To wa To wa halaka dan adam, ko mun ka halakar da adawa wa samud, su ma samuda mun ka halaka su bila farjin, wato ba sai samudan ba. Ga wata qira'a samudan, adan wa samudan, wato wata gabin kabila ce su ma larabawa. Wa qad tabayyana lakum min masakin ku Laraba ku abin nan Quraishawa ko ku mutane, wato ya bayyana gare ku daga wuraren da sun ka zauna bil Hijr, wato cikin ƙasar Yaman ne, wani yakuwar Yaman, wani gari ne cikin Yaman. Wa zayyana lakum shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata musu ayyukan su min al na kafirci wal ma'asi da saɓani. Fasaddamu an sabili, Allah ya wato shaytan ya karkatar da su daga hanyar ƙwarai, wato sabil haqqi, hanyar ƙwarai. Wa kanu mustawsinin, sun ko zan masu basira, suna da basira amma gawi basair, suna da basira da wasu ita da wasu da ma'azanni. Yani lam yakun lahum bidhalika udhun, ba su da wani uzuri, an gaya musu sun gane amma suka kibi. Kun gane da annar rusula awdahu as-sabil lahum, amma gani sun bayyana musu hanya. Wa fahimul maqsud, sun gane abin da ake nufi. Wa abu ba sun ka kibi, sun ka ce mun ki in dai daga gare su ne ba musu. Wa kadhalika, haka dan ashara ta'ala ila qissati Qarun, bayan haka nan kuma ya isara zuwa ga qissar Qarun da Fir'auna ma Musa. Fa qala, to ci gaba, wa Qarun.
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Kuma wato mun halakar da Qarun, wato musibatuhu bil mali wal hasad, abin da musibar shi dukiyar da an ka bashi aiki da ita, sannan da hasada dan an ka ba Musa shugabanci ba bashi ba. To wa huwa Ibnu ammi Musa, dan ammi Musa ne alaihi salam. Wa Fir'auna, kuma mun halaka Fir'auna wa Haman da wazirin sa abin nan Haman. Su kuma abin da musibar su mulkin da an ka ba su, suna ganin Musa kamar in sun bi shi sun karkace kenan da mulkin su ya sunke musu. A wata kabburu da girman kan abin nan mulki shi ya halaka su. Wala qad ja'ahum Musa bil bayyinati, alhali Musa ya zo mu Fir'auna da Hamana gabanin a halaka su, ya taho musu da hujjoji bayyanannu. Fastakbaru, sai suka girman ka fil ardi cikin ƙasa, ka wani mutum za mu bi. Wa ma kanu sabiqin, ba su zan masu tserewa ba, ai fa'itina azabana, ba su zan masu tsere ma azaban mu ba. Wato kenan mulkin su da girman kansu bai tsere da su daga azaba ba.
Wannan suka fi ne koma Harun Fir'auna da Hamana
Su ne abin nan. Wa ma kana wa ma ka
wa suka fi
ina ne?
Wato Fir'auna wa Hamana.
Eh.
Musibar imani ne
Girman kan abin nan mulki.
Girman kan mulki ba abin nan ba, domin mai mulki ya yi kowa girman kai. Ko zuwa kai ka shiga gare shi, kai to sai ka dora takama. Ya ɗebo.
Ai wannan mana saboda
To. Ci gaba.
ومنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Wa kullum dukan dai waɗanda an ka ambata shine Adawa da Samudawa da Fir'auna da Qarun da Haman, da Qarun da Fir'auna da Haman, waɗannan duka akhadna, duk mun kama su, ko wani mun kama su da zambi da zunubinsa. Fa minhum ma arsalna alaiha hasiban, akwai wanda mun ka aika iska mai tsakuwa a kansa, wato asifa fiya ta qaumi Hudin, ba Lutu ba, kamar mutanen Hud. Wa minhum ma akhadhathu sayha, akwai wanda yake tsawa ta kama shi kamar Samudawa. Wa minhum ma khasafna bil Allah, akwai wanda mun ka shahi kasa da shi, mun ka kasa sai girgiza mun ka shahi da shi kamar Qaru. Wa minhum man aghraqna, akwai wanda yake mun nutsar da shi cikin ruwa kamar Fir'aun da mutanensa. Wa ma kana la yuzlimu, Allah bai zan yana zalunta su, bai yiwa Allah ya zalunce su, walakin kanu anfusahum yazlimun, amma su kansu sun ka zan suna zalunta bil tikadu zunubi da yin zunubai, da to su sun ka zalunci kansu kawai. ثم ضرب الله تعالى مثالا to ci gaba.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
To ثم ضرب الله تعالى مثالا, Allah ya kawo wani misali, ku duba misalin nan. Liman ya abudu gaira, ga duk wanda yana bauta ma wani Allah, wa yarju bihi shafa'a, yana fata ya samu ceto game da shi, wannan ja ta ko ya samu tsira game da shi. Fa qala masalin da zai takhadhu min dunillahi awliya, wa misalin waɗanda na riki wani Allah ya zan shine wali, sun karke su waliyai gare su, wato kenan masu kar da su. Ko lima abudatin yarjuna naf'aha, wato ma abubuwan bautawa waɗanda suna amfani da suna tsammanin za su samu wani amfani da gare su, sun ka ɗora bauta musu. Kamar kan da an ka kun san wannan bauta ko kira bauta ne, da kire wanda ba shi nan ka bauta masa. Kamar kan da an ka butu, wato abin da an misalin wanda ya riki wani Allah waliyi gare shi, to kamar gizo gizo ne ita ka zabbaitan wanda ta riƙe gida li nafsiha, don kanta tawi ilai, wanda yake tana shiga ciki. La yughni anha fi harrin wala bardi, shi gidan nan bai tsare ta ga zafi, bai tsare ta ga sanyi, wala madarin, bai tsare ta ga ruwan sama, wala adan kuma bai tsare ta ga wata cuta. Inna awhana al-buyut labaitu ankabut, mai raunin gidaje fa to lalle gidan gizo gizo ne. La yarfa'u anha harran, bai ya tunkuɗe masa zafi, wala bardan, bai iya tunkuɗe masa sanyi. Wa kadhalika al-ma'budat billah, duk abubuwan da ake bauta ma wanda bai Allah ba, la tanfa'u abidi, ba su amfanin mai bauta musu da kowane. Law kanu ya'lamun, da sun zan sun san zalika wannan ma abadu hada, ba su bauta ma gumakan nan ba, ko kuma abin nan abin bauta wannan. Kun gane? Wato kenan duk wanda ka riƙa ka bauta masa kamar gizo gizo ya shiga cikin ɗan gidansa. Kun ga ko shara an ka to ana yi sai a share su duka.
Kamar kira wani wanda ba shi
Ka ce ya Shehu ta taimakanni, in yana kusa yana iya taimakon ka, ya riƙa hannunka, domin kana iya kiran mutum ya yi ma abin da yake iyawa. Ka gane? Kun ji ana cewa ya Muhammad, A to nan akwai wani mutum wanda ya kamata a kira shi ya kamata. To ci gaba.
إن الله يعلم ما تدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم.
To inna Allah ala ma yad'una, Allah ya san abin da suke kira, wato wanda suke bauta ma min duni wanda ba shi ba, in sai in ko ne wanda an ka kira ya an ka bauta masa, to Allah ya sani. Wa huwa al-aziz, Allah shi amma buwayi fi mulki ga mulkin sa, Allah shi ne ina fi sun da aikin sa. To ci gaba.
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
To wa tilka al-amsal, waɗannan misalai da muke bayarwa cikin Qur'ani don mutane su gane, na daribu halin nasu muna bayyana su ga mutane, wannan alu halin nasu muna bayyana su mu sanya su ga mutane su yi aiki da su. Wa ma yaqiluha illa al-alim, amma ba mai iya fahimtar su ga hankalinsa sai masu ilimi, domin mai ilimi shi ke tunani har su gane abin da aka faɗa shi a gaskiya. To
Waɗannan malamai ne fasara Qur'ani don fasara na ma'ana
sai ka yi tunani ga abu. Kullum sai an jawo hankalin mutum, in ba jawo hankalinsa ba ba zai iya ganewa. Allah ya tsare. To ci gaba. ثم شرع تعالى كان الله يشهد في تسلية المؤمنين da an kotar da mu'minai ba da an amara khalqa jami'an, bayan ya umarci talikai duka bil iman da imani. Ba an umarci mutane da imani ba, sai wasu kan imani sun fara cikin wahala. To ga abin nan an kotar da su da ake yi. Falam yatil kuffar bima amarahum bihi, kafirai ba zo da abin da ba su zo suka yi abin da Allah ya umarce su da shi ba min imani. Wa hasala ya ne saboda haka wato an ka da tsammani da kamar ba ku. Ai fa in lam yu'minu fala yadurra zalika, in ba su yi imani ba su kafirai, wannan ba shi amfani shi ne ka kada cutar da yakinin kai Muhammad wa imanikum kuma ko ya ku mu'minai wa imanikum wa imanukum lam ba cutar da ku ga yakinin ku da imanin ku. Fa qala ya ce ga abin da aka
yi kamar cewa mutum kira wanda da na ina tsammanin lalle dan Borno na jin daɗi.
Wannan ai ka wannan daidai ne tunda ka san yana kusa, kana tsammani yana kusa.
Wannan
Eh, in kira ai wato in kace wanda bayan ai ka bauta masa don ka rata yana da wani iko bayan ya mutu.
Nan ba sai wani masifa ta
In musiba dan ya yi tsanani kenan, ka nuna kenan ga wani ya tsare ka daga wata musiba ba Allah ba. Ka gane? Don abin da aka ce cikin Qur'ani in musiba ta same ka, da abin nan alladhina abin da za a samu da musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma ulaika humul muhtadun.
Ba ce inna lillahi wa inna ilaihi.
To
خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين.
خلق الله السماوات، الله يا هل سمي، والأرض كما يا هل ƙasa bil haqqi da abin da annaki da mulkin sa bima yamlikuhu ba ta da kayansa gairi kasidin bihi ba dan kuma ba yayi ganin yana nufin kanna da shi ba ya yi wani abu na banza. Fa innal maqsud min khalqiha, abin da an maqsudi da khalqin samai da ƙasa ifadatul khair, zuba al khair wa dilalati ala zati, kuma su nuni cewa akwai shi zatin tana nan, wasu zatin kuma su wajen tana nan na iko da abin nan da na ilimi. Kama a tare da kauli, kamar yadda ya isara da wannan da magana na cewa inna fi zalika la'ayatan, ga halittar sama da ƙasa da kayansa ba ya yoran ce ba, ba banki wanda zai yoran da komai nashi. Wato ga wannan inna fi zalika la'ayatan, wato akwai aya mai nuni da ikon sa, amma ga wa take amfani da mu'mini, ga masu imani. Ko su da zikri an keɓance masu imani da ambato, li'annahum muntaji'una bi asu, domin su ne ke amfani da imani na aya da imani bisa da kafin banda kafirai su kan ba su tunani akan ta balle su imani.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة
To kun ga kenan wannan duk hankurtar da mu'minai ne kenan, in ka imani ga abin da ke samun ka. Utul ma uhi ilayka, aka ce ma annabi ka karanta abin da an kai wahayi zuwa gare ka min alkitabi, wato na littafi shine Qur'ani, taqarruban ila Allah, ka karanta dan ibada. Bi qira'ati, wato karatun ka, kuma kenan karatun Qur'ani ma ibada ne. Wa dhikran, kuma ne dan wa'azi, lima ko lima fi tada'ihi min ma'ani, domin wato karatun Qur'ani akwai rinjin yawa abin nan na ma'anoni, sannan kuma da wa'azi, wa tadhkiran lin nas, da wa'azi ga mutane, wa hamlan lahum ala al-amal, kuma don ka ɗauke su akan aiki da ma fi da abin da ake cikin da aka nan kunto kunto, wa mahasin adab, ladubba masu kyawu, wa makarim al-akhlaq, da halaye masu kyawu. Wato ka karanta Qur'ani don amfanin kanka kuma don wa'azi ga mutane. Wa aqima salat, ka tsaya da sallah kuma. Inna salata tanha anil fahsha, ita sallah tana hanawa ga alfasha wal munkar, da abubuwan da ba sani ba ga shari'a, wato abin da ba sani ba karan ga shari'a. Wa min sha'aniha zalika, wato sha'anin sallah ta hana mutum ga abin da ba ya da kyau. Ma da mal mar'u fiha, matuƙar yana cikin ta. Wa bayan zalika, abin da bayanin wannan, anna salata tashghulu jami'a badan musalli, sallah tana shagaltar da dukan jikin mai sallah. Wa idza dakhala musalli fi mihrabi, in mai sallah ya shiga cikin masallacin sa, khasha'a, sai ji tsoro da zuciya, wa akhbata li rabbi, ya kankan da kai ga Ubangiji, wa tadhakkara annahu waqifun bayna yaday maulahu, ya tuna cewa yana tsaye gaba ga ubangijinsa, wa annahu muttalin alaihi, kuma ya tabbata Ubangiji yana ganin sa, wa annahu yarahu, yana ganin sa. Fa saluha li zalika nafsu, da yin wannan sai ran sa tai kyawu, wa tadallalat, wato ran shi ta abin nan walakantu ga Ubangiji, gaba ga Ubangiji, wa qamara irtiqabullahi ta'ala, wato sannan kuma cewa Allah na ganin sa, muraqaba da Ubangiji, da garwaya da ita ga ta gaba ga Ubangiji. Wa zaharat ala jawarihi hay'atuha, wato sifar ko wato sifar wato kankan da kai ya bayyana da gaɓuɓuwan sa shi mai yi, walau ba'da khuruji min, ko da bayan ya bar sallah, wato yana nan tare da wannan. Walam yakad yaftaru an zalika, bai zama yana gushewa daga wannan, hatta tazilluhu salatun ukhra, har wata sallah ta zo masa. Kun ga daga sallah azhar kamin da asar wannan tsoro bai fita, daga al'asar zuwa magariba, daga magariba zuwa isha'i, bayan sallar isha'i bacci ga kai ba ka tunanin zunubi. Kun gane ko? Sai zuwa sallar asuba in kayi kuma sai aiki da kai zuwa neman abinci, kaga babu tunanin zunubi. Kun fahimta ko? Ila salatin ukhra, wato biha ila abdal hali, wato kenan biha yarji'u biha, da ita yake koma zuwa ga mai kyawun halinsa. Wa min salatihi ko wa ma salatu qasiratu an ajza'i, wato wanda yake sallar shi ta kasa wato ga isuwa kamar yadda ake so, ai isqatu talabi ko an mukallaf, wato kada abin da ake nema daga mai wanda mukallaf, domin sai kai abin da ake so za a ce abin da ake nema kayi, to wanda sallar shi bata isa ga ake yayi sallah ba, wala khushu'a, babu tsoron Allah ciki, wala tadakkura, babu tunani ciki, wala fala ko la ko wala fala, babu wata daraja. Fa tilka tunazzilu sahibuha min manzilatihi haythu kana. Irin wannan sallah sai ta saukar da mai ita daga darajar shi inda duk yake, ko yana sama sai yo kasa. Fa in kana murtakiban lil ma'asi faqad ba'uda min Allah bi sababiha. In ya zan yana sallah kuma ya ci gaba da zunubi, wato ya kama Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum, kai zo. To wannan sai ya ƙara nisanta daga abin nan saboda wannan laifi da yake yi daga Allah. Fa tilka salatu tatrukuhu yatamada ala budi, wato wannan sallah da yake yi sai ta bar shi ya doge ga nisan shi daga Allah. Wa ala hada yatakharraju al-hadith al-marwi an al-mas'ud, bisa ga wannan za a iya fassara wa hadisi wanda an karwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Abdullahi ibn Mas'ud ya ruwaito, ya ce man lam tanahu salatu al-fasa, wanda yake sallar shi ba ta hana shi mugun aiki ba, wal munkar, da abin da ba a so ga shari'a, lam tazidhu min Allah illa budan, ba ta kara masa komai ga Allah sai bisa. Kun gane ko? Walaysa anna nafsa salati murtakib al-ma'asi, salati murtakib al-ma'asi tubghiduhu min Allah, ba ita sallar ke nisantar da shi daga Allah ba, hatta ka anna ma'asiya kamar ya yana yin yana yin zunubi, a'a, wato kenan ba ta da amfani gare shi.
Kun gane? Bal ma'ana wa anna la tu'athiru fi taqarrubi min Allah, fi taqarrubi min Allah, wato ba ta da tasiri ga kusantar da shi zuwa ga Allah. Bal tatruku fi hali, sai ka bar cikin halin sau ma da shi kamar bai yi ba. Wala zikrullahi akbar, kuma wallahi ambaton Allah ya yi girma ga ya yi tasiri, wato girman tasirin gairi shi daga wani sanin da ta'at na ayyukan ta'a. Wa hiya nafsu salati, ko dai a ce ita sallah ita ce zikiri listimaliha alai, domin cikin da akwai Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamd. Qawlan wa fi'la, akwai ga magana kuma akwai ga aiki. Ko li qawli wa li qawlihi ta'ala, kuma dan magana ta fa'u ila zikrillah, wato an ce an kira ku dai zuwa ga zikirin Allah, wato ku dai zuwa ga sallah. Lil idani bi anna ma fiha min zikri, domin a bayyana cewa abin da cikin sallah na ambaton Allah ta'ala huwa al-umdatu, shine madogara fi kauniha mufdila alal hasanat, shine wato kenan mai karawa mai iya mutum ga ayyukan ƙwarai, nahiya an sayyi'at, mai hanawa daga miyagun ayyuka. Wa gairu hako min sa'ir anwa'i zikri, wato waninta daga sauran zikirori, min tahlilin wa tahlilin wa tasbihin wa gairi zalika tabi'un da su duka din ta suke. Kun gane ko? Domin su da baki ɗaya ne, babu da jikin jiki. Wakila an ka ce ba a sallah ɗaya zikiri ba, zikirullahi huwa aqamuhu fi kulli shay'in, kunce kuncen Allah ga komai min al-ibadat, na ayyukan ibada, sallah, azumi, zakka, komai za ka yi ka ce an ka ce ayi. Wal mu'amala, ko kasuwa ba kana yaya ba mu yi cinikin nan, in za ka yi bacci ya ba mu yi, salga za ka ba ka tafi. Wal adab da ladubba li qawli, wannan shine zikrullah, sai yayi sallah girma dan shi ya ga ko ina ba ka rabuwa da shi. Sallah akwai lokutan yin ta, amma shi zikrullah ga komai, hatta in magana za ka yi kana tunanin kai wanda an ka hana, in dariya za ka yi kana gudun kai wanda an ka hana. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce mu ne mun ka saukar da zikiri, wato kenan hukunce hukunce, kuma mu ne masu tsarewa ga zikirin, wato Qur'ani duka kenan. Wa qawluhu ta'ala wa man ya'ti an dhikri Rahman nuqayyid lahu shaytan, duk wanda ya rayu ya bar ambaton mai rahama, wato kenan ya bar ambaton Ubangiji, wato nuqayyid lahu shaytan, sai mu mutanya mai kuma shaytan, ko kuma mai shi kamar kwai mu lulluɓe shi da shaytan, kamar yadda abin nan kan kaidi kwakwa kwara ke lulluɓe kwai, haka nan wanda ya ba hukunce hukuncen Allah shaytan ke lulluɓe shi. Saboda haka bai tunanin komai sai abin da suke so. Fa huwa lahu qarin, wato shaytan ya ba aboki gare shi. Fal asabu fa ummu salata, in ake hukunce hukunce su ne dukkan to sun ga da sallah dai da wannan su fa hiya amu min gaira. Saboda haka kenan dukkan ya yi hukunce hukunce sun fi sai bi abin sun ga da sallah. Kun gane ko? Don haka yake wala zikrullahi akbar, zikirin Ubangiji ya yi girma ga sallah, domin shi ko da yake kana nan tare. Wallahu ya'lamu ma tasna'un, kuma Allah ya san abin da kuke aikatawa na ƙwarai, sai jazi ku ya saka muku bihi. Kun gane? To haka kuke. Bismillahir rahmanir rahim.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
To bayan an shiryar da wato abin nan mushrikai yadda ake kalmar shahada da kuma jan su zuwa ga addini da aiki ayoyi na da kuma ku da jihu ga don fatar su karɓa zuwa ga imani. La ala tariqil ijlal wal mukhashana, ba wai a kaurara musu a ce ku ba akan komai kuke ba, da wala kanta. Kun gane ko? To ci gaba. Illa allazina zalamu, sai waɗanda suke yi zalunci nan da gare su, sun ka taho maimakon su saurara a yi magana su faɗa za su bi an harabu sun kai yaƙi wa abu an yi tsiro bil jizyati, kuma sun ka kiyar da su ba da jizya. Wannan fajadilhum da kai jayayya da su da takobi ya ta yi sai sun musulunta, aw yu'til jizya ko su ba da jizya.
Wa qulu liman qabila al-iqrara bil jizyati, amma wanda yake ya yarda ki zauna akan kafircin sa amma ya ba da jizya a zauna lafiya, a yi sulhi a zauna lafiya da shi. To idan akhbarukum, ko in sun ka ba ku labari bi shay'in da wani abu min ma fi kutubin da abin da cikin littafin su, in sun ce cikin littafin mu an ce kaza, min ma yuwafiqu al-haqq, abin da yake ya dace da gaskiya, to amanna bil ladhi unzila ilaina, mun yi imani da abin da an ka saukar mana na Qur'ani, wa unzila ilaykum, kuma an ka saukar muku. Ay saddiquhum, ku gaskata su, wala tukazzibu, kada ku kare ta su fi dalika ga abin da yake ya dace da shari'a. Wa ilahuna wa ilahukum wahid, abin bautawar mu da abin bautawar ku guda ne. Wa nahnu lahu muslimun, kuma mu masu miƙa wuya ne zuwa gare shi, ai mutu'un masu da'a ne. Wato bambancin ku ba ku yarda da abin da yake wanda ya annabi ya zo da shi ba. Wa kadhalika.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب الذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
To wa kadhalika anzalna ilayka alkitaba, haka dai muka saukar ma littafi, muka saukar da littafi zuwa gare su, kama anzalna ilayhim, kamar yadda muka saukar da littafi zuwa gare su, muka saukar da Tauratu da Injili da wani su. Wallazi na atainahum alkitab, waɗanda muka bayi wa littafi su ne muka ba su Taurat kamar Abdullahi ibn Salam da waninsa. Ko kan yu'minu bi, sun imani da shi, wato kiristan ƙwarai ko ba yahudan ƙwarai wanda ya ke karatun littafin su ya fahimci abin da a ciki, to zai imani cewa annabi gaskiya ne kuma Qur'ani gaskiya ne. Wa min ha'ula'i man yu'minu bihi, akwai daga cikin mutanen ka waɗannan, wato mutanen ka ya annabi, wato cikin musulmi wanda zai imani da shi. Wa ma yashhadu bi ayatina, ba mai musun ayoyin mu ba da zuhuriya bayan sun bayyana, illa al-kafiruna, sai kafirai, su ne yahudu waɗanda yake sun kasu gaskiya. Wa zahara lahum anna al-qur'ana haqqun, ya bayyana gare su cewa Qur'ani gaskiya ne. Wal ja'i bihi muhiqqun, wanda ya zo da shi ne ya zo da gaskiya. Wa jahadu dalika, fi mutum wannan kullum al-jahadu musu bayan mutum ya san gaskiya sannan ya ce bai yarda ba, domin ko wanda yake bai yarda ba in an tambaye shi ni addalilin ka, shiru yake yi, bai ga kuwa da wata hujja. Wannan ya nuna kenan ya san gaskiya, ciyawa ɗaya yayi. To sun shara ta'ala fi bayan
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
To sun shara ta'ala fi bayan nasb dalili, wato annabi ya shiga Qur'ani ya bin Allah ya shiga ga bayanin kafawar dalili ala kaunil Qur'ani mu'jiza, wato na cewa Al-Qur'ani mu'jiza ce wanda yake kowa karanta ta ya san daga Allah take ba daga wani mutum ba. Fa qala, yake wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, wato baka zan kana karatun wani littafi ba gabanin saukar Qur'ani. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam kana a saukar da masa da Qur'ani, wato bai karatun wani littafi, balle a ce ya ɗebo daga wani littafi ne ya harhaɗa ya yi nashi. Wala ta kutuhu bi yaminika, kuma baka zan kana yabo kana rubuta wani littafi da hannunka ba. Dalla hadha ala anna al-hatta yuzawal bil yamin, wannan ya nuna kenan da dama ake rubutu, a kada ka bar yaron kai da rubutu da hagu in ya zan ba hagu, li'annahu ibadatun, domin rubutu ibada ne. Saboda haka wato kada a bar yara suna rubutu da hagu. Idan law kunta qari'an katiban, da ka zan mai karatu mai rubutu, lartabal mubtilun, da masu ƙoƙarin su bata aikin ka da sun kawo shakka, wato su ne yahud, da sun kawo shakka fi ta gare ka. Wa qalu alladhi fi tawrati innahu ummiyyun la yaqra'u wa la yaktub, wato sai su ce wanda abin da ba kai ne kenan Muhammad wanda an kace ba, domin wanda a cikin Taurat wanda an kace mu bi ummi ne, wato abin nan ba wani littafi da yake bi, wala ya qara'u ba shi karatu, wala ya kato ba shi rubutu. Wato ummi ba shi ne kan abin nan ba, ba shi ne wanda bai rubutu ba.
Wato kun ba shi ne wanda bai karatu ba. Ummi wanda yake ba ya da abin da yake bi sai abin nan yanzu ba yi doka ya bi. Ba al'ada ɗaya ba, kuma ana doka.
Sai ba doka ita al'ada ba doka na yin rubuta don kare gidaje.
Eh, haka ne abin nan, wato babu wani littafi da yake bi. In kace wani littafi kake bi babu, shi ne ummi. Yana yiwa yana karatu, yana yiwa yana rubutu, amma bai da abin, babu wata doka da yake bi in ba ta al'ada ba.
Kenan duniyar ummiya.
Kusan duniya ummiya ce in ba Makka ba. Akwai abin nan Makka da Qatar da Sudan ta komo ba ummiya ba. Eh, da Pakistan ba ummiya ba.
Rediyo da mun haka, amma ba tabbata.
A'a, suna yi har suna yanke hannu. Ko yana rubutu amma in ba ya da wani abu da yake bi ummi ne. Eh, wato annabi lokacin da Qur'ani bai zo ba ummi ne, ko bai rubutu bai karatu. Don wannan ya nuna gaskiyar Qur'ani. Ka bi ka ɗauki yanzu mutum wanda bai rubutu bai karatu ya da littafi kuma Qur'ani bai zan mu'jiza ba. Ka gane ko? Yanzu da kamar mutum ne da kamar kan ya ta karatu ya karanto mai zago ne zago ne ya rubuta, sai a ce ya ɗauko ne. Ka fahimta ko? To, Qur'an to za mu ce tana bin musulunci amma sun karkace. Libya ba su bi domin sun ce ba su bin hadisi.
Wato garin da uku kasa uku da sun
Wato waɗannan ƙasa uku, wato Makka, abin nan Sudan, abin nan Pakistan, waɗannan su ne abin nan su ne ke bin musulunci, su ne ke bin littafi. Kuwait tana gwargwado amma ba duka ba. To, balin ladina
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
A ce akwai Mauritania.
To, jamhuriyar Islamiyya.
Mauritania ita ma tana bin Qur'ani. Amin. Bal adraba an irtiyabi, wato ya abin nan ba haka ba. Laysa alqur'ani ma yurtabu fi qur'ani bai cikin abin da ake shakka gare shi. Huwa ay alqur'anu alladhi jita bi littafin da ka zo da shi qur'ani ayatun bayyinatun, ayoyi ne bayyanannu, ko wata aya tana nuna warkewa da abin nan ikon Allah ne ya kawo da abin nan qur'ani sifa Ubangiji ce, ba ikon ba aikin mutum ba ne. Kuma ga wata aya, ayoyi ne fi sudurin ladina utul ilma, ayoyi ne cikin ƙirjin waɗannan da an ka ba ilmi, ai almu'minuna yahfazuna mu'minai suna haddace shi. Wato wata aya kenan ta Qur'ani a haddace shi da ka. Wannan ya saba ma sauran littafan da an ka saba sani, ba mu hadda Taurat ko Injil sai annabi, annabin su. Kun gane ko? Amma Qur'ani abin nan mutane da yawa suna haddacewa, har waɗanda abin nan har dare bari. Abin nan wa ma yasadu bi ayatina illa zalimun, ba mai musun ayoyin mu sai waɗanda azzalumai, ay al-yahud. Wa juhuduha ba'da zuhuriha lahum zulm, su yi musu wato ayoyi bayan sun san gaskiya ne, bayan sun bayyana, to wannan zalunci ne. Don haka to ba mai musun su ayoyin nan sai azzalumi. ثم رجع السياق to ci gaba.
وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
To ثم رجع السياق إلى لبطلان دعاوى المشركين مكة. Wato yanzu za a yi magana, an komo da magana ga ɓatawar abin nan ƙararrayin mutanen Makka. Wato na farko wani shubuhatihim lidda da'awatul haqq, kuma abin da rikicin da suke kawowa wato don su ɓata Don su ɓata da'awa ta kira na gaskiya. Fa qala, ya ce, wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbi, dan ba saukar mai ayoyi daga ubangijin sa ba waɗanda za su nuna warki annabi ne, kamar yadda an ka ba Salih raƙuma, ko kuma an ka ba Musa sanda, ko kuma an ka ba da abin nan kaɓaki ga Isa, an ka saukar mai abinci wato iri iri, shine ma'ida, abin nan teburin abinci nau'i nau'i. Su dan ne ba ba shi waɗannan ayoyi ba don a ce a tabbatar da shi annabi ne? Kullahum, ka ce musu, innamal ayatu inda Allah, zakkuwa da ayoyi abu ne wajen Allah kawai, yanzu da haka sai kawo, yana saukar da ayoyi yadda yake so. Wa inna ma ana nadhirun mubin, ni kuma mai gargaɗi ne kawai, mai bayyana wa gargaɗi, muzhirin inzari, mai bayyana wa gargaɗi na da wuta, wato ga wa ahlul ako wa ahlul masiya, wato wadanda yake masu saɓani. A ce kun ga aya mutum bai iya zakkuwa da ita, mu'jiza annabi bai iya zakkuwa da ita sai Allah ya kawo ta. Balle ma karama ta waliyai, ba wanda ke iya zakkuwa da ita da yadda yake so sai dai in Allah ya kawo. Kun gane ko?
Wai kan hakikanin karama shi ne na dai ji malamai suna ta jayayya cewa hau ba a musu ba a musu ba.
Ga abin da wato farqul adati, abin da ya saba ma al'ada, shi ake ce ma abin nan, shi ake ce ma aya. Shi farqul adati ɗin nan in ya zanga wani annabi ne gabanin ya zan annabi, ana ce mai abin nan, ana ce masa irfa, wato ana jawo hankalin mutane su kula da shi, ga wasu abubuwa na bayyana ta hannunsa wanda yake sun saba ma al'ada. In ya zan annabi ana ce masa mu'jiza, wato kenan kamar ana cewa wanda ke son ya ƙaryata shi ya taho da wannan abu da yake zakkuwa da shi, kuma shi yana iya takara, domin ya Allah na gaya masa an yi kaza, wanda ke son ya ƙaryata ka ya taho da shi. Kun ga akwai takara nan, don haka ake ce masa mu'jiza. Amma idan ya zan wani sarƙul adati ya bayyana ga wani mutum salihi wanda yake yana kira zuwa ga addini, to wannan sunan shi karama. Wato Allah ya girmama shi da wannan domin a yarda da abin da yake faɗa, amma shi bai san yadda abin nan ke zakkuwa ba, kuma bai iya takara da shi domin ba bai sani ba shi don ya sauka ko don wani. Sai kuma abin da ake ce ma abin nan istidraji, wanda yake mugun mutum ne, amma kuma sai abubuwa Allah na hore masa abubuwa suna ta bayyana gare shi na farkul adati, don abin nan shaidan ya ƙara ɓadda mutane. Wannan sunan shi istidraji, Allah ya tsare mu. Waɗannan su ne farkul ada. Akwai wani farkul adati wanda yake shi ba ikon mutum ba ne, ba an yi shi ne don abin nan ba, wato aini kandu, kamar a sa abin da ake ce ma in mutum an ka sa masa wani dafi cikin ido, in ya ga shawar abu sai abin nan ya faɗi. Hausawa na ce masa kandun baka, amma ga Larabci cikin ido yake. Aini.
Ba shi ne mai tashi na?
Ba shi ne mai taro, mai ta ita wannan kurkulle ce, ƙarya ce.
Shi ayin ɗin da Larabawa sun ɗauki aibi a cikin ido yake. Hausawa sun ɗauki aibi a baki yake. Baki ne ke magana.
Haka ne. Wato abin da an ka bayyana, idan shi mai kandu ɗin nan yadda shawar abu, to in bakinsa bai yi yabo ba, to sai abin nan ya faɗi. In ya ce abin nan barakallahu fi shi kenan.
Shi ne
Eh.
Harkar
Harkul adati.
Zama iri ɗaya ne da wannan wani abu ne wanda yake za a samu a yi takara. Wannan kawai mutum yana saba ma Allah, sannan an ba shi wani jin daɗi.
Eh, shi kenan sai ya saba ma al'ada, amma babu abin nan, bai iya takara da shi. To bayan haka nan akwai sihiri. Sihiri shi wayo ne, in mutum ya san yadda zai shirya abubuwa yadda mutane ba su ganewa, shi don ya ɓadda su. Wannan shi sunan sa sihiri. Don shi ilmi ne wanda yake ya rinjayi mutane ba su gane yadda yake hawar da shi ba. Don haka wato in mutum ya bayyana yana yin sa, hukuncin sa ga musulunci a kashe shi, domin yana ƙoƙari ya ɓadda mutane, ya ɗauke su daga addini.
Shi ne dabo.
Eh, shi ne dabo. Eh. Ba a karɓar tubar shi. Eh. Shi ne dabo. Dan dabo kashe shi ake yi.
Kamar mai yanka yuka ga jiki ya nuna ya koko ya ɗauko wuta yana ci.
Ba magani ba.
To, a awalin da tafihim su masu ƙoƙarin su ɓata ayan Qur'ani ko su ɓata annabcin annabi. Shin ba su gani bai ishe su ba anna anzalna alayka kitab mu muka san ma littafi kula alaihim ana karanta musu. Wa huwa ayatun mustamira, aya ce wanda yake za ta dogewa. Kadiba Qur'ani ana karatu kullum, ka sai ka yi ƙoƙari ka kawo wani kure ciki. Tunda babu a ce yaran aya wannan ya isa. Eh, shi ne takara. Lan kida alhababu yankewa gare ta bi khilafi ma zikira min al-ayati, banda abin da an ka ambata na ayoyi kamar sanda da abin waɗannan duka sai tarihi muke yi, amma wannan gashi karanta ka kawo ilimi. Inna fi zalika al-kitab, ga wannan littafi la rahmatu, akwai rahama ga mutane domin ya saukan musu da ilimi wanda zai ta shiryar da su. Wa zikira kuma akwai wa'azi li qaumin yu'minun, ga mutane waɗanda ke imani.
Kamar da shi da ni an kai karatu ne kamar yanzu an kai.
Eh, kullum.
Mun ka saukar.
To, in ci gaba.
Ya ga kuma ya fahimta magana ya kamata a gyara. Ya ce kamar yanzu aka yi. Qur'ani ko bai ne aka yi ba.
يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالله وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
To, wato Qur'ani saukar da shi aka yi ba yin sa an kai ba. Amma abin da ake nufi ko da yake kana ƙara kowane littafi ka karanta shi sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku ka gaji da shi ba ka so. Amma Qur'ani ana karantawa yana ƙara daɗi. Sannan kuma kullum an ka karanta kamar mutane ne za su saukar ma. Ku duba yanzu yadda muke karatu sai ka ce yanzu mutanen Najeriya ake saukar mai. Kul ka ce kafa billahi baini wa bainakum shahida, Allah ya isa ya zan shaidu tsakanina da ku na cewa ni ne gaskiya ne, abin da ni saboda shi ne gaskiya ne. Ya lau ma fi samawati wal ardi, Allah ya san abin da a cikin sammai da abin da a cikin ƙasai. Wa minhu hali wa halukum, daga cikin abubuwan da a cikin sammai da ƙasa akwai hali na da halin ku, ni da ni saboda gaskiya ku kuma kun ga karbata. Wallazina amanu bil bali, wadanda sun kai imani suka yarda da ƙarya, wa huwa ma yu'badu min dunillahi, shine duk abin da ake bauta ma wanda ba Allah ba, wato wanda ke bin wata doka wanda ba ta Allah ba. Wa kafaru billahi, sun kafirta da Allah daga cikin su. Ulaika humul khasirun, wadannan su ne masu asara fi sarfatin da ke cikin su. Ai fi sharawul kubra, inda sun kusanka suka kai kafirci bil iman, suka ba da imani. Wa yasajilunaka.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
To wa yasajilunaka bil azab, suna neman abin ka kawo musu azaba da gaugawa, wai don su nuna abin nan abin da kake faɗa ba gaskiya ba, suke kawo mana azabar da kake suna zuwa, ka zo da gaugawa. To walau la ajalun musamman, ba don ajali wanda an ka ambata ga zakuwar azabar ba, da ja'ahum al azab, da azaba ta zo musu cikin duniya ajilan da gaugawa. Wala yati annahum, kuma da azaban nan lalle za ta zo musu bagatatan bisa ga abce, wa hum la yashurun, ba sani ba bi wakati isyani da lokacin zakuwa ce, sai ya zo musu ba sun sani ba. To ci gaba.
يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Yastajilunaka bil azab, suna yi neman ka zo musu da azaba da gaugawa cikin duniya. Alhali wa inna jahannama, wa ita jahannama la muhidatun lil kafirin, kewaye wa kafirai ce, wato ba su iya tsira da gare ta matuƙar dai sun mutu akan kafirci. Allah ya tsare mu. Ya ga kafin ba.